Ita wannan duniya duk inda ta tsawaita, kuma duk inda ta mana daɗi, duk daɗewanka a duniya, duk daɗin da ka samu a duniya, duk hasken da duniya ta maka, duk yadda ta yi maka daidai, to sunanta mai tafiya ne ila zuwal, zuwa ƙarshe. Haka kowane ɗaya daga cikinmu ya sani cewa wannan duniyar gaba ɗayanta gidan jarrabawa ce. Ka yadda ko baka yadda ba, jarrabawa. Ka san ɗakin jarrabawa ba dai za a shiga fita ba, ba za a jira natija ba. To wallahi gaba ɗaya zaman mu na duniya zaman jarrabawa muke. Wa sayusbihu alwahidu minna an qaribin fi hufratin wahidan laysa ma'ahu auladun wala amwal. Nan kusa ɗaya daga cikin mu wallahi zai wayi gari a cikin kabari shi kadai, babu 'ya'yansa, babu dukiyarsa, babu maƙocinsa, babu abokinsa, babu kowa. Ka duba matsin kabari, ka duba yadda masu tonon kabari suke da ƙarancin tausayi, ƙarancin jin kai. Wai yau ba a cewa wane ai shi mai matsayi ne, ai masa ƙato mai faɗi saboda ya samu daman juyawa, ba a yi. Ba a cewa wane ai masa ƙofa, a sa masa wani tiyo ko wani pipe da zai rinka samun iska. Baka da buƙatar iskan ne? Wallahi suna binne ka ake da maka da ranka. Wallahi ba wanda ake sa wutar lantarki. Yanzu ga mu ana kunna mana fanka, sallah kawai za mu yi an kunna mana fanka. Dube mu akan kafet, akan shimfiɗa, akwai tile kuma akwai kafet. Mun shantake, mun miƙe, amma ba mu shirya ranar da za mu kwanta a cikin kabari ba riga ba wando sai farin kyalle mai arha ba. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri wata rana aka je gidansa, aka ga yana ƙasa yana kwance kuma filonsa yashi ne. Aka ce, ya imam, babban malami irinka, yayi aka kake kwanciya a ƙasa haka da yashi? Yace, uzakkiru nafsi, ina tunatar da kaina kwanciyar kabari ne. Yace don ina gaya wa raina ko tana so ko ba ta so, wata ran sai ta yi irin wannan kwanciya. Wallahi ko filo ko tsumma babu komai, haka yake kwanciya a ƙasa. Yace training nake wa kaina kafin tafi wannan rana. Jama'a, wannan duniyar gaba ɗaya gidan jarrabawa ne. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Muhallu shahid, Allah ya halicci mutuwa, Allah ya halicci rayuwa dan Allah ya jarrabe ku waye ku kowa kyautata aiki. Ayyukum ahsanu amala. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati. Allah ya ce mun jarrabce su da kyawawa da munana. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Muna jarrabtan ku da sharri da alkhairi dan mu gwada ku, kuma dole gare mu za ku dawo. Wallahi tallahi malamai suka ce duk wanda ya je lahira, duk wanda ya mutu, zai ji cewa kamar bala'in da zai gani, zai ji cewa kamar bai taɓa sanin duniya ba. Duniya za ta zo masa kamar wani mafarki ne, wani ne na rayuwa a duniya. Zai ji kamar ma bai fi awa ɗaya bai a duniya, ko minti ɗaya ko saƙon ɗaya. Wallahi duk wanda ya mutu sai ya yi wannan da na sani. Kai zaka ji ma kamar ma baka taɓa ganin duniya ba ko da saƙon ɗaya.